Ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Litinin mai tarin albarka, haka ne ba? Na'am, ta Litinin mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da yammacin 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da yammacin 2 ga watan March shekara ta 2026 miladin Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, wacce take kan titin Misorot a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda mun tsaya a karatun tafsiri a cikin Suratul An'am. Mun fara bayanin aya ta 25, lokaci ya riske mu. Za mu buƙaci malam ya maimaita mana karatunta insha Allah. Akarmaka Allah, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. الله سبحانه وتعالى ya ce mana ومنهم من يستمع إليك يا رسول الله, daga cikinsu akwai wanda suke kashe kunne suna saurarar ka. Waja'alna ala qulubihim akinnatan, Allah ya ce mun sanya wani toshiya a zukatansu, an yafqahu, wannan toshewar ita za ta hana su fahimci wannan saƙo da ka zo da shi. Wa fi azanihim waqra, Allah ya ce kuma mun sanya wani nauyi a cikin kunnansu. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, Allah ya ce ko da za su ga dukkan alamu da suke nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya turo ka, ba za su yadda ba, ba za su yi imani ba, ba za su sallama ba. Allah ya ce hatta iza ja'uka, har idan kuma sun zo gabanka ya Rasulallah, yujadilunaka, sai kaga kuma suna maka jayayya, suna kawo maka musu. Yaqulu allazina kafaru, Allah ya ce kafirai daga cikin su za su dinga cewa in haza illa asatirul awwalin, wannan sako da kake karantawa ai wasu zantuka ne da labarai na mutanen baya. Shine zamu ji Allah subhanahu wata'ala a wani guri yana cewa wa qalu asatirul awwalin iktatabaha.
أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba yanzu suka fara faɗa ba, sun daɗe suna cewa Alƙur'ani a hira ne da zance da tarihi na mutanen farko. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha. Allah ya ce suna cewa ai kawai ka nemo labaran mutanen baya ne, ka je ka kokkofo, ka rubuta, ka kawo, kana cewa Allah ya baka littafi, amma wannan littafin ba wahayin Allah ba ne, ba saƙo ne daga gurin mahalicci ba. Allah ya ce suna cewa fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, wannan saƙo ana zuwa a dinga karanta maka, ana shifta maka, ma'ana ana faɗa maka kana rubutawa. In an ce tumla alaihi, shine abin da za a dinga faɗa maka, lokacin da ake faɗa kana kai kuma kana ji kana rubutawa, abin da a Turanci ake cewa dictating ko. To wannan tsarin suna cewa wai Alƙur'anin kawai wani ne ke zuwa ya maka dictating ɗinsa sai ka rubuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa'innan mutane ba komai yasa suka gagara fahimtarsa ba, Allah ya ce sai dan sun wulaƙanta manzon, sun ƙi girmama manzon, sai mu kuma muka sanya wani toshiya a zuciyarsu, muka sanya wani nauyi a kunnensu. Ko mun san su da su gane saƙon ko su fahimta, ba za su samu ganewa ko fahimta ba, domin ko sun fahimta su ba gaskiya suke so ba. Shi kuma duk wanda baya son gaskiya, zaka ga diyan da kai ko ya fahimta sai ya nuna maka bai ma gane ba. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa'innan mutane haka suke. Na'am, wa hum yanhauna.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Na'am.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa hum yanhauna anhu, su wa'innan mutane suna hana mutane su zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan wa hum yanhauna annahyu kenan, suna hana mutane su zo su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna hana mutane su yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin cewa shi manzon Allah ne. Wayan'auna anhu, Allah ya ce kuma bayan sun hana wani ya zo ya yi imani, su kuma wayan'auna anhu, wato anna'ayu shine kaman na'a. Wannan za ku ji Qur'ani yana cewa a'arada wa na'a bi janibihi. To wannan a'arada wa na'a bi janibihi, kalmar na'a tana nufin kai nesa da abu, ka ja gefe, ka ki kusantarsa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wayan'auna anhu, su ba za su yi imani da Alƙur'anin ba, sannan kuma bayan ba za su yi imani da Alƙur'anin ba, sai ya zama na cewar su ma suna ƙara nisantar Alƙur'anin. Wannan nisantar Alƙur'anin da suke yi sai ya zama laifi ne babba a gurin Allah, tunda sun haɗa abu biyu ne: ba su yadda da Alƙur'anin ba, sannan kuma su ba su bar mai yadda ya zo ya yadda da Alƙur'anin ba. Da a ce kawai su ne ba su yi imani ba, ai kun ga iyakansu suka tsare, iyakansu suka tare, ba wani wanda zai tuhume su. Dama Alƙur'ani Allah ya ce la ikraha fid din, ba wanda zai tilasta ka kai musulunci. In kana so ka yi, in baka so ba wanda zai jawo ka da ƙarfi. Amma kuma illar wanda zai dinga tare mutane yana cewa kar ku yadda da Annabi Muhammadu, kar ku yadda da shi, to wannan ya fi kowa zama babban mai laifi, domin ya zama yana kare mutane daga shiga hanyar Allah. Sai Allah ya ce mana kar su ga abin da suke yi kaman wani ƙoƙari ne suke yi, wanda kaman ƙoƙarin zai zama musu nasara da ci gaba a cikin rayuwa. Sai Allah ya ce wa in yuhlikuna illa anfusahum, ba wanda suke halakarwa sai dai kansu. Ma'ana taɓa manzon Allah da suke, su ne za su zo su yi nadamar taɓa manzon Allah. Don haka shi taɓa manzon Allah, in ka taɓa shi, Allah ne zai yaƙe ka da kansa. Shi sa Allah ya ce mana ba wadda suke halakarwa sai dai kansu. Sai Allah ya ce kuma wa ma yash'uruna, Suna halakar da kan nasu, ba su ma san kansu suke halakarwa ba. To wannan duk wanda ya zama na cewar yana kyamar addinin Allah subhanahu wa ta'ala, to dole zai fuskanci ƙalubale a duniyarsa, sannan kuma a lahirarsa ma zai fuskanci ƙalubale. A ɗazun nan nake jin wata hira da ake yi da wani masanin diflomasiya ta duniya. Ya ce shi mutum ne wanda dukkan yanayin diflomasiya ta duniya da tarihinta da abubuwa da yake faruwa yana bibiya. Ya ce tun lokacin da su wannan a Said Alkamna'i ɗin nan da aka shahadantar na ƙasar Iran, da su da su Imam Khomeini da dai sauran wannan gungu nasu na malamai da suka haɗu suka zama 'yan gwagwarmayan juyin juya hali, ya ce ana hira da shi Sheikh Said Alkamna'i ɗin, cewar akwai lokacin da a BBC London ne take hira da shi, cewa wannan yanayi da suke ga sun tsara ƙasarsu a kai, ƙasarsu tana tafiya akan tsarin musulunci da butulcewa ba Yahude da rashin biyayya gare shi, cewa me suke hangowa a ƙarshen maganar? Suka ce su da kansu sun sani, ai gwamnatin asali da take jagorantar ƙasar Iran ɗin gwamnati ce wanda Balarabe ne a gudu, amma kuma ya ba wa Turawa amanna, ya ba wa Yahudawa goyon baya, sai abin da Yahudawa suka tsara, sai abin da Yahudawa suke so a yi ake yi. Su kuma suka zo suka haɗu suka tumɓuke waccan gwamnatin, suka zo suka kafa tasu. Sai ya ce to dukkansu wanda suka haɗu suka kafa wannan gwamnatin da take gudana yanzu, wanda take hana wa Bayahude sakewa, kuma take nuna ba ita ba Yahudanci, kuma musulunci ne a gabanta, ya ce tun daga ran da suka kafa wannan tafiyar, dukkan wanda aka kafa tafiyar da shi sai da suka rubuta a rubuce, suka ji a ransu cewa kamar sun buɗe gidan rina ne. A duk wanda ya san rina ya san yadda rina take. In ka je tana gidanta a kwance, ka je ka tsokalo ta ka buɗe ta, ai ka san za ka sha harbi. Ya ce to sun ji a ransu cewa komin daren daɗewa dama ƙarshensu sai an shahadantar da su. Don haka tun farkon kafa tafiyar sun yi ta ne da alkawarin ba wa Allah kawunansu. Ko me zai faru sun yadda, amma sun san dama ƙarshensu sai an shahadantar da su duka. Sannan bayan wannan ya ce abin da zai ba wa mutum mamaki shine su Turawa faɗa suke yi cewa addinai kala biyu suka sawa gaba da su ƙarar a duniya, masu aƙidar gurguzu da kuma addinin musulunci. Suka ce amma sun yi nasara, sun sami yadda suke so. Aƙidan nan ta gurguzu da mulkin gurguzu yanzu babu shi, sun kore shi, sun yi nasara. Suka ce yanzu ɗayan ne suka sa wa gaba, shine addinin musulunci. Yaya za a yi su ga bayan sai da suka ga bayan wancan tafiyar mulkin gurguzu da masu aƙida? Sai buɗar bakin wani yake gaya wa baturen da yake wannan magana, ba Yahudi, ya ce masa, kaga wancan ne ɗayan da kuka ce kun gani a idonku, kun yi nasara, kun gama da shi? Ya ce kun yi sa'a, kun sami yadda kuke so. Ya ce amma fa wannan mai addinin ya faɗa, ya ce in dai ɗa ne da uwa ta tsuguna ta haifa, ba zai ga bayan wannan addinin nasa. Ya ce ya faɗa, shi ne addinin da ya kawo, ya ce in dai ɗa ne da uwa ta tsuguna ta haifa, ba zai ga ran da za a daina wannan addinin ba. Ya ce masa don haka ku daina shan wahala, wahala kuke sha, wannan addinin ba za ku taɓa garan da za a daina musulunci. Kuma nan za ku ga shi ne yanzu ko a ƙasar Amurka da musulmai suna samun mukamai ne? Ba sa samu.
Musulmai hadda suna da yawan da nasu zai fito ya nemi takara? Babu. Amma yanzu fa har musulmai in sun fito takara suna samun mukami kuma a ƙasar tasu. Kaga wannan sai dai ka ce wa Allah alhamdulillah. Ba abin da za ka ce wa Allah sai dai alhamdulillah. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama dama alkawari ne Allah ya ɗauka masa cewa ba yadda za a yi. Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم.
Na'am, wa ya Allah.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله أن يتم
Wa ya Allahu illa
ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Ai tun manzan Allah ya taso, da ya taso ya suka yi? Su kansu ‘yan uwan nasa Qurayshawa, ba an yi zamanin da aka ce a ɗauke shi a je a jefar da shi a wani yanki ba, kar addinin ya kai labari? Me mashawartansu suka ce musu? In kun ɗauke shi kun je kun jefar da shi a wani guri, to matsalar da za ku fuskanta, yana da zalaƙar harshe, ya iya magana. Yadda ya iya maganan nan kuma, za a zo lokacin da zai dinga kiran jama'a ya samu goyon baya ya zo ya yaƙe ku, kar ku ɗauke shi ku kore shi daga gari. Da aka faɗa musu haka sai suka ce to za a canja shawara. Menene shawarar da za a canja? Sai aka ce a je a gina ɗaki a daji, ƙungurumin daji. Sai a gina ɗakin, amma ɗakin yadda za a yi shi babu ƙofa sai dai windo. Ɗaki ne mai four angle za a yi shi. Idan aka yi ɗakin mai four angle, an gane, sai a ɗa masa ɗan window sai a rufe shi. In aka zo aka kamo manzon Allah aka jefa shi a ciki, sai a ja saman sai a rufe. In an ja saman an rufe, to ɗan wundan ne shine wanda za a dinga wurgawa manzon Allah abinci. Manzon Allah ya ƙare dukkan ƙoƙarinsa da aikinsa a wannan guri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba inda za a ji shi. Ai shi yasa za mu ji Allah ya ce mana yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. To bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da hakan bata yiwu ba, aka ce musu in kun yi haka za a samu mutanensa duk ran da suka ji labarin yana wannan dajin a wannan ɗakin, za su je su rushe ɗakin su ɗauko shi. Sai aka ce to yanzu yaya za a yi? A daidai lokacin sai wani ɗan uwa ne ma na manzon Allah, an ce shi Abu Jahal ne ma ya kawo wannan shawara. Ya ce yadda za a yi, ai mun san ƙabilar mu suna da yawa kuma suna da ƙarfi, amma ƙabilar mu ai ba za ta iya yaƙar duk garin Makka ba. Ya ce yadda za a yi kawai, a je a samo matasa na kowace ƙabila, kowace ƙabila ta ba da saurayi ɗaya, kowane saurayi a bashi makami, su zo su haɗu su tsaya a ƙofar gidansa. Da ya fito kawai su rufe shi da sara, su sassara shi kawai. In suka sassara shi, ƙabilarsa in ta tashi wace ƙabila za ta yaƙa a kansa? Aka ce babu. Shaiɗan yana gurin, ya zo a siffar mutane, ya ce ya daɗe bai taɓa ganin mutum mai hikima irinsa ba. Ya ce ya daɗe bai taɓa ganin mutum mai hikima irinsa ba. Shi yasa idan ku ji har inkiya ce masa suke yi Abul Hakam, Abul Hakam, ma'ana baban hikima. Amma hikimar akan Annabi Muhammadu ba za ta kai labari. Daidai lokacin an je an haɗo samarin, an tara su, an turo su su zo ƙofar gidan manzon Allah su tsaya. Sai Allah ya gaya wa manzon Allah ga duk shirin da aka yi.
Sai Allah ya ce wa manzon Allah ya dinga karanta ayan nan ta cikin Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda. Allah ya ce wa manzon Allah ya dinga maimaita ayan nan, sai manzon Allah ya fito ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana maimaita wannan aya, daidai lokacin da manzon Allah ya fito zai wuce, kawai kowa sai gyangyaɗi ya kama shi. Da gyangyaɗi ya kama kowanne a cikinsu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya wuce. Amma da ya wucen, sai manzon Allah ya yi wata hikima, sai ya tsaya ya ɗebi ƙasa sai ya zuba akan kowanne daga cikinsu, sai ya wuce wasa. Wato an yi faɗa da mu'ujiza har an danne su, an goggoga su a ƙasa, ga ƙasa a kansu ma, saboda ƙarshen maƙiyinka in ya samu dama a kanka ya turmusa kanka a ƙasa ne. To manzo Allah ya zuba kan nasu, ya sa musu ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci, ya wuce ya tafi ya basu. To an daɗe ana wannan tunanin, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ba wani mutum da zai ga ƙarshen wannan addini. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah ya ce ya ƙi, dole ne sai hasken nan na Annabi Muhammadu ya cika duniya, kowa ya san shi. Ko ka ki ko ka so, ko ta ma daɗi ko kar ta yi maka daɗi, abin na mawaƙi ya ce me wai oho, to ba oho maka ji ko yaya za ka yi, Annabi Muhammad ya yi gaba, wallahi sai dai ka biyo bayansa. To wannan shi ne tsarin. Don haka suna ta aiki ne ba dare ba rana, yaya za a yi su ga ƙarshen manzon Allah? Kuma abin ba zai yiwu ba. Allah ya ce mana wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Na'am. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. الله سبحانه وتعالى ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau tara, ina ma za ka gani ya Rasulallah, iz wuqifu ala nari, lokacin da Allah zai zo ya tsaye da su a gaban wutar jahannama, faqalu ya laitana, kaji suna cewa mun shiga akunmu, nuraddu, ina ma zai za mu samu dama Allah ya dawo da mu duniya, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu sake ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minina, za mu yadda da Annabi Muhammadu, mu gaskata shi, ba za mu ƙaryata shi ba. To kaga wannan dai da na sani ne wanda ba za ta yi amfani ba. Sai Allah ya ce bal badalahu.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Na'am.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Allah ya ce a'a, wannan abin da ya sa ka ji suna wannan magana cewa a da su duniya ba za su sake karyata ka ba, Allah ya ce bal badalahum, bari dai ka ji, ya bayyana gare su ma kanu yukfuna min qablu, abin da suka kasance da can suna ɓoyewa. Wannan fitinar ba iya kafirai za ta samu ba, har munafukai wanda za su zo a gaban manzan Allah, manzan Allah, manzan Allah ne, sun yadda. Amma lokacin da suka janye suka bar gaban manzan Allah, to duk shirin da za a yi na a karya manzan Allah da hannunsu, ai sun ɓoye kafirci a zuciya, suna bayyana musulunci ko? Allah ya ce to za a bayyana musu duk abin da suke ɓoyewar, suke ga ai manzan Allah ne ba zai gane ba, ai mutane ne muminai ba za su gane ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a fito musu fili da abin da suka kasance suna ɓoyewa din. Sai Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu an, Da fa za a dawo da su duniya, ba Allah ya ba sun cewa Allah ba za su sake karyatawa ba. Allah ya ce wallahi yanda ya san su da yadda zuciyarsu take da taurin kai da son kafirci, Allah ya ce da za a dawo da su duniya, la'adu limanuhu an, da za su komo su ci gaba da aikin nan da aka hana su. Ma'ana ko sun dawo duniya ba za su yi imanin ba. Sai Allah ya ce wa innahum lakazibun. Allah ya ce ƙarya suke. To tunda makaryata ne su, dama ko masu gaskiya ne ma ba a dawowa an ganta, to ballantana kuma makaryata ne su. Na'am, wa qalu.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. الله سبحانه وتعالى يتي وقالوا suna cewa إن هي إلا حياتنا الدنيا, ai da kake ta cewa an je lahira za a mana azaba, za a yi mana kaza, za mu shiga kaza, za mu shiga kaza, ai babu wani abu wanda zai kasance a bayan wannan rayuwar tamu, saboda gaba ɗaya ba komai bane illa kawai wannan rayuwar ta duniya da muke yi. Wa ma nahnu bi mabu'usin, kuma mu ba mu kasance za a tashe mu ba. To tunda su suna ganin ba za a tashe su ba, shi yasa suke yin abin da suka ga dama, suke yin abin da suka so na kafirci. Na.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. الله سبحانه وتعالى ya ce mana ولو ترى يا رسول الله, da za ka ga, kuma annabin zai gani ba, wallahi annabin zai gani, kai ba annabi ba, mu ma za mu gani. Dan kana gidan aljanna ana, saboda kai a sama kake ko? Kun san aljanna ita a sama take, benaye ne da ita, ɗaya saman ɗaya, ɗaya saman ɗaya. Ita kuma wuta fa a ta ƙasa take. To yanzu in ka gina gidanka ko a duniya, kai beni wanda gidansa yake irin dwarf ɗin gidajen nan, gajajjerin gidajen nan, to ai ina ga ta wannan gidanka ba inda in ka so ba za ka gani a gidansa ba ko? To su ma haka ne, suna ta ƙasa, mu kuma muna ta sama. Ko ba haka bane? Mu ne ai. Ko ba haka bane? Mu ne muna ta sama can. Sai ka dinga hango su, kaga mutum an kawo saraku kaman za a ɗaure katafila, a nannaɗa, a nannaɗa, a nannaɗa masa daga wuya, hannu, kafa, a kama shi a ɗaure shi, a fisge shi da gudu, a ja shi a wutar jahannama da shi. Me yasa? Bai yadda da Annabi Muhammadu ba. Wannan shine masifarsa. Don haka Allah ya ce walau tara, da za ka gani, izu wuqifu ala rabbihim, lokacin da za a zo a tsayi da su a gaban ubangijinsu. Qala alaysa haza bil haqq? Allah zai tambaye su, wai wannan din ba shine gaskiya ba? Wannan musuluncin, wannan addinin da aka zo muku da shi ba shine gaskiya ba? Allah ya ce qalu bala wa rabbina, za su ce eh wallahi mun rantse shi ne gaskiya. Haji an da rantsuwa, suna zaton Allah zai basu. Kuma ba komai ya sa fa suka ce qalu bala wa rabbina ɗin nan ba. Ibnu Kasir ya ce iz wuqifu yawmal qiyamati ala nari wa shahadu ma fiha min as-salasil wal aglal. Yace sun ga saraku da kunkumai a cikin wutar jahannama. Yace wara bi a ayunihim tilkal umurul izam, za su ga wasu manya-manyan al'amura, inji Ibnu Kasir, yace da idanuwansu. Yace to tunda sun gani, ai ko ne aka ce masu ce za su ce ko? Allah ya ce a Ibnu Kasir ya ce wal ahwal, kuma za su ga abubuwan ta da hankali da firgici da tashin hankali da damuwa. Lokacin da suka ga haka, ya ce fa inda zalika qalu ya laitana, ya ce a lokacin ne zaka ji suna wayyo mun shiga uku.
To amma shiga akun ba za ta yi amfani ba. Allah ya ce ƙala fazuqul azab. Allah zai ce musu, to tunda dai kun shiga ciki, ku ɗanɗani azaba bima kuntum takfuruna, saboda kafircin da kuka kasance kuna yi. Na'am, qad kasira allazina.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Na'am. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a qad kasira allazina kazzabu bi liqa'i Allah, wa'anda duk suke ƙaryata haɗuwa da Allah, suke ganin ai ba yanda za a yi su haɗu da Allah. Allah ya ce sun yi asara, sun yi asara. Saboda duk wanda bai yadda zai haɗu da Allah ba, zai yi aikin da Allah yake so? Ba zai yi ba. Allah ya ce to sun yi asara. Hatta iza ja'atuhum sa'atu bagtatan, Allah ya ce har sai alkiyama ta zo musu ba su taɓa tsammani ba. Qalu ya hasratana, zaka ji suna nadama, suna nadama. Alama farradna fiha, su ce lalle mun yi sakaci a duniya, mun yi sakaci. Allah ya ce wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, zaka ga kowa an nada masa zunubinsa a gadon bayansa, kamar dai yadda kake ga masu dako ko irin mata masu dakon itace. Ai ina ga akwai mata da suke ɗauko itace ko ɗan wani abu, sai su sa wata ƙwarya ko sai su ɗora shi akan ƙwaryar, sai su ɗan sunkuya su ci gaba da tafiya sun roƙo shi. To wannan ko baka riƙe shi ba ma zai zanna. A'a, ba zunubin ka ba ne, ko baka riƙe shi ba ma zai zanna shi. Eh, saboda Allah ne zai ce masa ya zanna. Eh, saboda ka fito da shi kowa ya ganka. To kun ga wannan, tunda kowa zai fito, Allah ne ya ce ya zauna, ka fito da shi kowa ya ganka, ba wani ko baka riƙe ba zai zanna shi abunsa, saboda nan din an masa gurin zama. To wannan Allah ya ce mana ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce kai tan wannan abu da suka ɗauko na zunubinsu. ‘Yan uwa, kar fa ai ta zaton wannan maganar da muke karantawa akan kafirai ne fa. Wallahi ba akan kafirai ba ne. Wannan da Allah ya ce mana qad kasiran lazina kazzabu bi liqa'illah, ai akwai musulmai wanda koda da baki sun ce maka sun yarda za su haɗu da Allah, a aikace kana gane cewa ba su yarda ba. A aikace kawai in ka kalla za ka gane mutum bai yarda ba. Yau mutumin da ya yarda zai haɗu da Allah ne zai kwashe dukiyar talakawa ya je ya sa ta a akawun, har a zo ana lissafi cewa idan shi da iyalansa kullum za su ci miliyan 1, sai ya shekara 80 da wani abu kuɗin bai kare ba. Shi sa Allah ya ce in hum illa kal an'am. Wasu da ka gansu ba su da bambanci, sai dai kaman ka ce akuyoyi ne. Kai, Allah ya ce balhum adall. Allah ya ce akwai wanda ma sun fi dabbobin matsa, sun fi su ɓacewa. To kun ga yau dai a ce kullum za ka ci miliyan 1, a ce sai ka shekara 80 da wani abu. Waye da waye za su shekara 80 ɗin na su dora? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce umuri ummati ma baina 60 ila 70 wa qalla ma yatajawazu zalika, ko wa qalla man yatajawazu zalika. Annabi ya ce rayuwar al'ummata gaba ɗayanta za ta dinga zama daga shekara 60 ne zuwa 70. Sai manzon Allah ya ce kaɗan ne wanda za su dinga ƙetare 70 ɗin.
To ka duba, amma wanda ya saci wannan kuɗaɗen da muka faɗa, duk da ya sata fa, amma abin da zai ba ku mamaki, neman wata ƙofar yake da zai sake ɗiban ninkin wa'innan. An gane? Ninkin wa'innan yake neman hanyar da zai ɗiba. Shi yasa wasu da yawa suna kallon laifin a Malam Isa Ali Pantami yake ko? Haka sunan yake?
Na'am.
To wanda suke kallon laifinsa ya fito yana neman gwamna. Da kuma akwai wani malami shi ma a Sokoto, shi ma ɗan Izala ne. Shi ma ya fito, me sunansa?
Da Kano.
O, ɗan Kano ne ko?
Ibrahim Khalil.
Ibrahim Khalil, shi ma yana son zai nemi gwamna. Wallahi, wallahi, ni bana cikin masu kallon laifinsu. Ni na fi ganewa ma su fito su nema. Shi yanzu Pantami, ai duk wani malamin da nan gaba zai zo ya nemi kansila ko wani matsayi na gaba, to dukan zai kare wa kan Pantami ne, saboda shi ne na farko. Amma wanda bai san Allah da kyau ba, bai san manzon Allah da kyau ba, idan ya tashi zai yi barna, sai ta saba ƙwarai da wanda ya ɗan san Allah da manzon Allah. In dai malami zai yi barna, zai dinga yi yana tunawa ɗan abin da ya sani na addini. Wayannan mutanen kuma kuna gani, shugaban ƙasa ya shugaban ƙasa ma ana iya kiransa a ce masa in ya isa ya fito ya karanta Fatiha, kaga ya yi shiru. Saboda me? Inda ya iya Fatihar har ma sai an yi yar ƙure, ai jama'a a yanayoyinsa za su san ya iya Fatiha. Amma shugaban ƙasa ma ana kira ana cewa ya zo ya yi Fatiha, bai iya ba. Wai kuma ku ne kuka je kuna Muslim Muslim ticket. To ina Muslim Muslim ticket? Mutane jahilai, ɗan iska, ba su san komai ba. Ai gara irin su Pantamin, komin daren daɗewa in sun tashi kila ta'adinsu, in ma za su yi ta'adin, in siyasa ce haka ta zama dole sai an yi wasu abubuwa na manuba, to in zai yi manubar ma dai ba za ta kai irin tasu. Wallahi ni abin da nake gani ban ga laifinsa ba. Wannan shi ne. Amma a yi ta dinga ganin cewa ai malami ne shi, eh, malami ne shi, amma ƙasar ta yi damalmale wadda ana buƙatar irin waɗannan mutanen masu ruhin addini. Kar mu manta fa, in ya zo ya hau gwamna, kar kai zaton Alƙur'ani zai dinga jawowa yana fassarawa iya yanke wa mutane hukunci da shi. A'a, shi ma a harkar demokradiyyar zai yi. Amma yanzu ku gani, sai ka ji gwamna ya sai gidan mai, gwamna ya sai hotel, gwamna ya sai mota trailer, gwamna ya sai kaza, yana ta saye-saye kawai, duk abin da aka ɗaga sai ya saya. Abubuwan da gwamna bai kamata ya saya ba ma ka ji ya saya. To me kake zato? Kana zaton cewa wannan kuɗaɗen na gwamna dama ka da yake wannan saye-sayen kafin ya hau takarar da su ne? Na al'umma ne. To don haka mu gane yan uwa, wani abin a yi uzuri. Malami in ya fito, ya fito, shi ma fa mutum ne. Ba wani mutum da aka ce shi ne ya kamata ya kaza ga wanda bai kamata. Wannan shi ne, Allah ya taimake mu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wayannan mutane sun yi asara, ya ce har idan alƙiyama ta zo musu. Me yasa aka kira alƙiyama da as-sa'a, as-sa'atu? Ko Allah ya ce hatta iza ja'athumus sa'atu, har idan alƙiyama ta zo musu. Malamai suka ce abin da yasa aka ce wa alƙiyama as-sa'atu, saboda gaba ɗaya da tara mutanen da hisabin da za a yi, za a tara mutanen bayan sun daɗe suna tsaye, a ƙanƙanin lokaci Allah zai gama hisabin dukkan al'ummar, a ce kowa ya tafi gurinsa kawai. Wannan gaggawar da Allah zai yi na hisabin shi yasa aka ce mata as-sa'atu, wato kaman awa ɗaya, ma'ana awa, awa ce, ma'ana ‘yar wani lokaci ne keɓantacce.
Sai kuma Allah ya ce mana bagtatan. Bagtatan ɗin nan ma'ana abin da ba a shirya mar ba zai zo ya samu mutum. Duk wanda ne bai shirya ba kan matsala ta same shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wa mal hayatud dunya.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahaw وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. الله سبحانه وتعالى ya ce mana wa mal hayatud dunya, rayuwar duniyar nan bata zama komai ba illa la'ibun, sai dai wasa ne ƙarami, wa lahawun, da kuma wasa babba. Malamai suka ce la'ibun da lahawun wasa ne, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Waladdarul akhiratu, Allah ya ce gidan lahira kuma khairul lillazina yattaqun, duk wanda suke kiyayar Allah subhanahu wa ta'ala su sun fi son gidan lahira din. Ko tilka darul akhira naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Ko duk wanda kaga Allah ya bashi gidan lahira, to kawai kai tsaye da ka samu ba duniya ya zaɓa ba. Ko dai ya raba biyu, iya kallon lahirar, iya kallon duniya, ko kuma ya karkata ga lahirar. Amma duk wanda duniya ya fi ba wa hankalinsa, ha, gidan lahira ba nasa ba. Shi yasa Umar bin Abdul Aziz, a khalifa mai adalci, an ce kullum yana cikin maimaita ita wannan aya saboda kada ya shagala da duniya, duniya ta ruɗe shi. Allah ya ce mana khairu lillazina yattaqun afala taqilun. Allah ya ce shin ba za ku hankalta ba? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama me ya ce mana? Manzon Allah ce mana yayi mu nemi duniya kaman ba za mu mutu ba. Manzon Allah ya ce kuma mu nemi lahira kaman gobe za mu mutu. To an ce ka nemi duniya kaman ba za ka mutu ba, ka nemi lahira kaman gobe za ka mutu. Kenan me ake so? Ka zama baina baina, kowane ɓangare da kai ake neman sa, wannan ya fi alkhairi gare ka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Idan da tambaya, insha Allah za mu amsa abin da ya samu, sai mu yi addu'a. Na'am.